Tsohon gwamna Ganduje da kuma gwamna Abba Kabir Yusuf sun yi ritaya a siyasa, an gama yi musu ritaya, inji tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirye-shiryenmu da ke zuwa muku a wannan tagwayen tashoshi namu, Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV, dukansu a YouTube channel, inda muke kawo muku abubuwa da suka shafi mata da maza, kama daga magunguna na gyaran jiki, na ƙarin ni'ima, na abubuwa na sinadarai da kuma abubuwa da suka shafi magungunan sanyi, infection, duka maza da mata. Duka muna waɗannan abubuwan, kuma muna faɗa yadda za a haɗa su ne kai tsaye, mu faɗa mutum ya je ya siyo ya haɗa a ƙanƙanin farashi kuma da kuɗi ƙalilan. Duka domin a amfana, za ku iya duba shirye-shiryenmu na baya, duka za ku samu abubuwa masu fa'ida da muhimmanci. To yau kuma muna dubawa kamar da abin da ya shafi yake faruwa a cikin duniya ta Annabi Subhanahu wa ta'ala, domin kuma ku ji abubuwan da suke faruwa don kar a bar ku a baya. Kun san an ce na zaune bai ga gari ba. To yau ma mun duba game da abubuwan da suke faruwa a cikin siyasa tsakanin waɗannan mutane da kuke gani guda biyu, gwamna Abba Kabir Yusuf mai ci a yanzu da tsofaffin gwamnoni guda biyu, Kwankwaso da shi Abdullahi Umar Ganduje. Kafin mu shiga cikakken bayanin, idan yau ne shigowar ku channel ɗinmu na farko, Farfajiyar Mata TV da Na Isa TV, to da Allah a shiga a yi mana subscribing, a yi mana like, a yi mana share, a yi mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa, inda da zarar mun ɗora sabon abu za a sanar da ku, zai zo gare ku kai tsaye. Tsohon gwamna Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce gwamna Ganduje ya yi ritaya a siyasa. Ya ce kuma tun daga kan lokacin da shi Gandujen ya bar irin tafiyar su da kuma manufofinsu da aƙidunsu waɗanda suka gina su tare suke ɗabbaƙarwa, ya juya wa abun baya, ya ce to tun daga nan siyasarsa ta mutu. Sabida haka siyasarsa ta mutu, yanzu ba shi da wani tasiri shi Ganduje a duk wata siyasa da zai yi, domin irin abubuwa da ya yi ya juya wa tafiyarsu baya da kuma manufofinsu. Ya ce to siyasarsa ta mutu daga wannan lokacin. Sannan ya duba a kuma ɓangaren shi Abba Kabir Yusuf, shi ma ya ce sun yi gwagwarmaya, sun yi fafutuka da magoya bayansa, shi Kwankwason in ji shi, wajen ganin cewa Abba Kabir Yusuf ya kai nasara, ya ci wannan zaɓe na gwamna, kuma Allah ya nufa ya kai nasara, ya ci zaɓensa na gwamna, amma kuma yanzu ya juya wa tafiyarsu baya da magoya bayansa waɗanda suka wahalta masa. Ya ce dukka ya juya musu baya, ya rabu da su, ya tafi, ya juya musu baya. Ya ce to shi ma tun daga lokacin da ya haka, shi ma ya yi wa kansa ritaya a siyasa. Saboda haka ba shi da tasiri, dukkansu da Ganduje da Kwankwaso sun daƙile tasirin siyasarsu a jihar Kano. Ce saboda haka ba su da wani tasiri a yanzu a siyasa, in ji shi tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Ya ce duba da irin butulci za a ce da suka yi wa magoya baya da mutane waɗanda suka tsaya suka yi fafutuka har aka kawo inda ake a yanzu. Kuma za ku iya faɗan naku ra'ayin, masu kallon mu, a sashen faɗar ra'ayi, wato comment. Za ku iya faɗar kuma naku ra'ayin, me ra'ayoyinku game da wannan badakala da ke faruwa da bayanin da Kwankwaso ya na cewa siyasarsa ta ƙare, ta mutu. Kwankwaso da Ganduje siyasarsu ta mutu, ta ƙare. Ji Kwankwaso da shi gwamna Abba, in ji shi Kwankwaso kenan, ya ce gwamna Abba Kabir Yusuf mai cin a yanzu da tsohon gwamna Ganduje siyasarsu ta mutu, ta ƙare a Kano, ba ta da wani tasiri. Shin hakan ne ko kuna ganin cewa akwai wani ra'ayi naku? Kuma ku faɗa mana, muna godiya.